أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Idan za ka je bayan gida sai ka ji zafi, ko kuma ka je bayan gidan ya riƙa fita da tauri. Wani ma idan ya je bayan gidan zai riƙa fita da jini, ƙugin ciki, duk alamu ne na basir. To amma wannan taimako ne za mu ba da akan abin da ya shafi zafi wajen fitar bayan gida. Duk mai jin zafi wajen fitar bayan gida to ya haɗa wannan haɗin, ne samu sauƙi cikin yarda Allah. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah shi datar da mu, ya ɗora mu bisa daidai, ya kare mu dukkanin shari. Masu buƙatar ƙarin bayani za su kira mu ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani kuma za su tuntuɓe mu, za mu ce su kira mu. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Abubuwa ne za ku haɗa ga su kamar haka, sai ku yi amfani da su ga wanda idan ya je bayan gida ke samun raɗaɗi da zafi. Menene za ku yi amfani da shi? Za a samo garin citta, sai a samo garin tafarnuwa, sai a samo garin albasa, ƙananan cokali, ƙaramin cokali, sai a gauraya su. Idan an gauraya su guri ɗaya, sai a ɗibi ƙaramin cokali ɗaya, sai a tafasa shi da ruwa kofi ɗaya babba. In aka tafasa shi sai a raba shi, in ya huce sai a tace, sai a raba shi biyu, sai a sa zuma. Kafin a raba shi biyu za a sa zuma cokali biyu babba, sai a raba. Sai ka sha kashi ɗaya da safe bayan ka karya, kashi ɗaya da yamma bayan ka karya. Illa iyaka. Idan ka gwada ka gaye, ka sanar da wasu masu gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.